Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wata rana wani sahabi ya zo zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai yake cewa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: "Fa'usini ya Rasulullah, kai mun wasiya ya ma'aikin Allah." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wannan sahabi, ya ce: "La taghdab, kada kai hushi." Faraddada miraran, Annabi ya tunana ta mishi: "Kada kai fushi fa, kada kai fushi fa," domin shi fushi asalinsa daga shedan ne, shi kuma shedan an halicce sa ne daga wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗayan ku yayi fushi, falyatawadda, to sai ka yi alwala. To sai mutum yayi alwala. Wannan alwalan makwafinta kamar a ce a zuba ma wuta ne, a zuba mata ruwa. So idan mutum ya fushi yayi alwala, to wannan alwalar za ta zamanto mafita daga kariya daga wannan fushi. Sannan ya daga cikin abubuwan da suke magance wa mutum fushi da haɗarin da ke cikin fushi bayan nadama, shi akwai wasu addu'o'i da suka zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda wannan addu'o'i za su taimaka maka su kare ka daga sharrin shaiɗan, ballantana ka samu wani mummunan fushi, fushin da zai kai ka zuwa ga nadama. Daga cikin waɗannan addu'o'i, ana son a rana mutum ya yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya yakan yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim so 10 bayan sallan asuba. Sannan akwai kuma wata ruwaya da ta zo da zaka bari kamar haka so uku: a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. A lura da abu yadda na faɗa, a'udhu billahi sami'il, ba sami'ul alim ba, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Wannan suna daga cikin addu'o'i da ake buƙata bawa ya kasance a kansu a kowace rana. Idan mutum ya ɗabi'antu da wannan, ya koyi da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma akwai Falaki da Nasi da za ka karanta su uku a kowace rana, za su taimaka maka su baka kariya daga sharrin shaiɗan, kuma su raba ka daga sharrin hushi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Wannan ziyarar na samu ta ɗan uwa Alhaji Abdulrazak ko, to Allah Ubangiji ya mata albarka, ya maka albarka ne kuka zo lafiya, Allah mai da ku lafiya. Alhaji Ismail, kai ma Allah ƙara albarka, ya haɗa ku da alkhairin duniya da lahira. Bisir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulallah.